Kafin ka ankara sai ka ga mutane sun gane kai ne wane. Kuma za ka ga yadda Allah yake sa haske cikin rayuwarka. Hausawa suna yin wani karin magana cewa Allah ya kiyaye ranan yabo. Ma'anar wannan magana ita ce, Allah ya kiyaye ranan yabo shine ran da za a ce, kai, ina ma dai dawa ne na nan, kaga sai ba wanda suka maye masa kenan. Kaga yanzu an dawo ana yabon dawa ne na nan. Lura da wannan nukɗa ta Allah ya kiyaye ranan yabo, ta sa malumanmu suke gabatar da mu a matsayinmu na ƙananan almajirai, matasa masu ƙananan shekaru, cewa ku zo ku yi a gabanmu mu gani. Idan akwai kuskure mu gyara muku nan take, domin randa in aka ce ba su nan ba sa shayin barin duniya, cewa sun bar na baya masu mayewa. To ran da ka tashi ka samu mahaifinka akan wannan aiki, sai ya zamana kai kuma kana da wani tunani wadda yake saɓanin wannan, wallahi ka yi asara, wallahi ka yi asara. Ba za ka yi kuka ba sai ran da Allah ya raba ka da mahaifin tukunna. Sadda girma ya zo ya kama ka, baka ribaci wannan ƙananan shekarun naka ba, yau gashi ka wayi gari kana neman mai maka faɗa kuma ka rasa, kuma rayuwar ka lalata ta. Domin yana daga cikin ƙa'ida, duk abin da ka rayu a kai a matsayinka na matashi, to haka tsufanka zai dawo maka. Man.